Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Sunana Aminu Sharif. A koda yaushe masana'antar Kannywood daɗa faɗaɗa take, tana fita ƙasashe da dama domin kawo shirye-shirye da za su taimaka wajen inganta, haɓaka da kuma yaɗa al'adun Hausa. Baƙonmu a yau ɗaya daga cikin irin waɗannan manyan masu shirya fina-finai ne waɗanda suka bazama duniya domin haɗa al'adu da al'adu, ganin cewa an samu haɗaka, fahimtar juna, yaɗuwar arziki domin ci gaba da kuma nishaɗin al'umma. Masu kallo, muna yi muku marhaban lale da babban furodusa Umar Ƙofar Mazugal.
Assalamu alaikum.
Furodusa, wa alaikum salam, barka da zuwa.
An tashi lafiya.
Ya masana'anta?
Alhamdulillah.
To kawai sai aka ji labari kun ɗunguma kun ɗebi mutane, wanda watakila wannan ba shine karo naka na farko na fita ƙasar waje, ba ma a cikin gida Najeriya ba, domin shirya fina-finai.
Gaskiya ne.
To me i janyo duk ƙasan nan kakaf kuka rasa inda za ku ɗauki fim sai kun tafi ƙasar waje? Akwai wata manufa ne haka labarin izo, ko kuma akwai wani saƙo da kake so ka isar ga masu kallo?
A ƙwarai kuwa, akwai saƙon da nake so na isar.
To.
Shi productions ne iya da bambanci da ragowar azas kasuwanci.
Shirya fina-finai kenan yana da bambanci da sauran kasuwanci.
Eh, yauwa. Ba sai fim ba kawai, inda aka ce production ne kai kake samar da wani abu, to kana da competition kuma kana buƙatar kullum ya zama kana ƙirƙira abin da babu shi.
Eh. To.
Misali normal duk kusan duk inda zaka shiga a Najeriya, ko in ce a arewacin Najeriya, an shiga an sa kamara an yi shooting fim. So to ko in kana so ka kawo wa mutane sabon abu, so bayan baya da labari da za a yi da jarumai da aka san su, so to dole sai ka yi ƙoƙari ka yi abin da wani bai yi ba.
To wannan ya nuna cewa ku a shirye kuke, saboda akwai masu shirya fina-finai da yawa da suke kukan cewa babu kuɗi. Wasu kuma suna ganin cewa fina-finan ba za su iya zuba zunzurutun manyan kuɗaɗe idan aka yi la'akari da yanayin kasuwancin yake tangantargar a musamman a kasuwa ta gargajiya da ake da ita. Duk da dai cewa gashi kasuwanni na zamani suna shigowa, amma suna jin ɗanɗar da tsoro. Ku ba kwa jin irin wannan tunani ko kuma wannan hange da kuke, kuka ɗebi zunzurutun manya-manyan kuɗaɗe kuka zuba haka a cikin wannan fim wanda kuka yi wa taken Gidan Kashe Ahu?
Ba tsoro ba ne, ba ma ji. In business ɗinka ne ka riga ka iya shi, so to duk risk ɗin da yake ciki ai ka san su dama. So to ƙoƙarin daga kasuwar mu ta gargajiya mu dawo da shi ta zamani. So to ai ba za ka je wasu su yi abin su yi nasara ba kuma sannan kai ka ce za ka biyo. So to dole sai dai
Wannan ya nuna waɗanda suke jin irin ɗanɗar ba harkar su ba ce kenan.
so gaskiya ba na tunanin harkar su ce ko kuma akwai wanda harkar su ce.
'Yan karan tsaye ne ko 'yan kutse ne?
Ka san business kala biyu ne issue ɗin.
Eh.
Akwai wanda kuɗi suka zo nema, akwai wanda kuma baya da kuɗi suna da passion da business ɗin. So to 60% passion, neman kuɗi, 40% passion, ko kuma akwai wanda kawai me za su yi su ci riba.
Waɗanne ne suka fi yawa suka cika masana'antar Kannywood?
'Yan neman kuɗi.
'Yan neman kuɗi.
Ƙwarai kuwa.
To wannan akwai zargi da ake na cewa su 'yan neman kuɗin ne tallafi da kuɗaɗe da ake bayarwa daga hukumomi da gwamnatoci suka wawure suka bar waɗanda suke 'yan kishi, ya zamanto cewa duk kuɗaɗen da aka turo miliyoyin kuɗaɗe ba a gansu a masana'antar ba, ko kuma ya abin yake?
Ba in aka ce 'yan neman kuɗi ba iya nufin wanda kawai za su karɓi kuɗi daga tallafi wajen gwamnati ba ko wajen wasu ƙungiyoyi.
A'a, ai an ba da kuɗi domin a tallafa, kuma ba a ga kuɗin a masana'antar ba ai.
Eh, an ba da su. Ina so in fara baka waccan amsar ne.
Eh.
Ina so in bambance 'yan neman kuɗi da wannan. Shi ne wanda 'yan neman kuɗin da nake nufi, wanda za su zo su yi fim ba ruwansu da meye image ɗin da za su tura jama'a.
To. Eh.
So to kawai saƙon kawai kowane irin saƙo za su iya tura shi ko ya lalata jama'a ko kaza ko kaza ko kaza, in dai zai kawo musu kuɗi kawai za su yi.
Saƙon. In dai zai kawo musu kuɗi.
So don haka su ne suka fi janyewa yanzu.
To. To.
So to kuma wancan issue da kake faɗe na tallafi kamar portal ne, kamar da kowa ya sani, ba a fim kawai ba. Za ku nema In kuka yi scaling, aka yi muku interview da process ɗin ka kai ƙarshe, za ka iya samu. So to za ka iya nema, za ka iya nema ka rasa, za ka iya nema kuma ka samu. So to ina ganin wannan
Ku a ƙoƙarin ku na ɓangaren ku na 'yan kishi waɗanda kuka ɗauka da sana'a, wani ƙoƙari kuke na tunanin karkato da hankulan wayancan 'yan neman kuɗi da su dawo su daina gurɓata harkar, ya zama cewa za su iya shirya komai domin samu kuɗi, a yi abin domin a tallafa, a isar da saƙo muhimmi wanda al'umma za ta amfanu?
To ka san matsalar shine shi mai neman kuɗi in ya tabbatar inda yake sa naira 10 sa ta kawo naira 10 ta kawo mai naira 5 ya zama naira 15, in ya tabbatar wannan hanyar ta toshe, to ba fa shi da wani tunani da zai iya kirkira, zai ƙara ɗiba kuɗinsa ne ya canza ya tafi wata kasuwar.
Ina maganar ƙungiya? Ba ku da ƙungiya da za ku iya tilasta wasu dokoki da hukunce-hukunce ku kan yadda harkar ta kamata a tafi?
Matsalar ƙungiya shi ma wani topic, wani maganganu ne masu mahimmanci da ka ɗauko. Mu a film industry, ƙungiya tana da matsaloli da yawa.
Saboda haka ku ba kwa ciki?
Saboda ba ma ciki ba. Ni ina cikin shugabanni ma a MOPPAN ta Kano State Chapter. Da dai tenuwan ina ji ta kusa karewa ko Ina ji Ta kare, tenuwan mu ta kare.
Ba ku sauka ba ko ta ba kama tabbatar ba.
A na tabbatar tenuwan mu ta kare, amma ba a yi zaɓe ba, an ban mana riƙon ƙwarya. So to matsalar da ƙungiyoyi suke shan wahala, abin da yasa ƙungiyoyi suke shan wahala a fim shine fim ɗin da kuma misali kamar kai actor ne, ka fara fim ba da ƙungiya ba, sai da kai nasara sannan aka zo aka ce ka zo ka bi ƙungiya. So ni producer ne, ina da kamfani, na fara fim ba da ƙungiya ba.
Wato sai an ga za ka amfana, kana da amfani.
So to sai Yawwa, sai da mutane suka yi nasara, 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 sannan sai aka zo aka ce ku bi, ku zo ku yi ƙungiya.
A ɓangarori da dama. To, alhamdulillah.
Kamata ya ce ƙungiya ce farko sannan kuma mutum.
Shi yasa kenan waccan ƙungiya ba za a ji zancenta ba saboda ta zo a
A'a, za a iya ji mana, it depends da yadda aka zo abubuwan, amma dai ba su da tasiri.
Mu dawo kan zancen fim ɗinka Gidan Kashe Ahu. Ka yi shooting ɗinsa ko ka ɗauke shi a nan gida Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar da wasu sassa ma na wasu ƙasashe daban da suke kan hanya.
Nijar,
A me ijanyo ko kuma wane saƙo kake so ka alaƙanta tsakanin al'ummar Najeriya da Nijar waɗanda suke da cikin wannan labari, da kuma tasirin abin da ya nuna tsakanin waɗannan matasan samarin jarumai da suka janyo suka zara gama fim ɗin?
Shi labarin shi Gidan Kashe Ahu fim ne da duk fim ɗin Hausa, ba ko da a Nijar aka yi shi ko a Najeriya aka yi shi, su to yana da alaƙa da Nijar, saboda in kana maganar Hausa land, akwai wasu jihohi a Nijar.
Akwai yanki na can gabashin, arewaci.
Yes, yawwa, kamar su Maraɗi, Zandar da su Dogon Dutse, suna cikin Hausa land duk duniya. So to duk fim ɗin Hausa, ko a ina aka yi shi, ko a Najeriya ko a Nijar, to kai tsaye da wannan community ɗin yake, ya shafi wa'annan Hausawan, Ya shafe mu.
Ya shafe su. Waɗannan al'umma.
So shi labarin Gidan Kashe Ahu labari ne akan Bahaushe na shekara 30 da ta wuce, ba na yanzu ba.
Ba na yanzu ba.
Ba na yanzu ba. Me ba muka yi duba da cewar ba shi ya ɗauko asali ne relationship ba Bahaushe na wancan lokacin ba shi da relationship, alaƙa mai kwakwara da 'ya'yansa mata.
Ba shi da alaƙa. Shi na wancan lokacin.
Yes, na wancan lokacin.
An samu bambanci kenan yanzu tsakanin Bahaushen shekara 30 da na yanzu wajen alaƙa tsakanin 'ya'ya mata.
Yes, ana samu. Ana samun bambanci.
Na da ba su da shi.
Ba su da shi.
To.
In a gidanku ban ɗauke ba ko mai saurare bincike muka yi, ba da kai muka yi ba.
Bincike kuka yi, kuka To.
So to in ba a gidanku za ka ga da mace da 'ya'ya mata da 'ya'ya maza, ɗa namiji kai namiji ake kaiwa kasuwa, namiji ake dagewa sai yayi karatu, yayi digiri, yayi diploma, yayi da sauransu dai. Namiji duk komai namiji, namiji, namiji. Yes, ba ce ma ne a daidaita mace da namiji ba.
Inda babu namijin fa, ita macen koda da ita a gidan ba a bata wannan damammakin?
So to a community din abin da ka sani nake faɗa maka da masu saurare.
A binciken naku? Eh, a ina tambayar ka ne tunda bincike kuka yi.
Banni in delivering Abin da ka sani nake faɗi yanzu.
A yanzu nake ji daga gurin.
A'a, ka sani, in baka sani ba su masu saurare sun sani.
To.
So to za ka ga an ɗauki namiji an yi mai kaza, an mai kaza, kai har kyautar gida da jari, duk wannan abubuwa. Ita mace ana kawai an yi ta ne to somebody, ana so ta girma ne a aurar da ita.
A al'adar Malam Bahaushe?
Ko a al'adar Bahaushe wancan nake gaya maka, 80% haka Hausa suke.
To, masha Allah. Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke da producer Umar Yuke.
Domin ganin yadda al'amura suka kasance a shirinsa sabo da yake ƙoƙarin gabatar muku da kamfaninsa UK Entertainment mai suna Gidan Kashe Ahu. Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki, inda muke tattauna da mai shirya fina-finai, producer Umar UK, dangane da shirye-shiryen fina-finansa da kuma musamman fim ɗinsa da yake yi na kwanan nan wanda aka kammala ake gabatar muku da shi mai suna Gidan Kashe Ahu. Producer, ka ce fim ɗin wajen ɗabi'u da halayyar Malam Bahaushe ne na shekara 30. Wani irin manya-manyan saƙonni shirin yake ɗauke da shi wanda ɗan kallo za su yi jimurin gani?
Yes. Babban saƙon da yake cikin fim ɗin shine ana so a relationship tsakanin yes, ɗa da yes, ɗa ya mace da ɗanta namiji da babanta musamman.
Dangantakar da iyayensa ko mahaifansa, ya mace.
Su to a labarin akwai ɓangaren da gashi abin da ya faru ya zama mai gida ba shi da control ɗin gidansa, don haka ba zai iya, in dai Allah ya ɗora ma nauyi a matsayinka na mai gida, in baka sauke wannan nauyin da Allah ya ɗora ma ba, to iyalinka fa ba za su bi ka ba. So to in matarka su ƙi binka, so to ƴaƴanka za su iya samun matsala saboda control a hannunka yake. So to sannan akwai ɓangaren da yadda muka yadda ya kamata mutum ya zama relationship tsakanin ƴaƴanka da kuma kai mai gida.
Alaƙar. To banda sabon matsuguni ko guri ko gurin ɗaukan shiri sabo wanda ba a saba gani ba da kuka ɗauka, banda kuma waɗannan bayanai waɗanda mutane wanda suke yanzu da ba san wannan tarihi ne da alaƙar Malam Bahaushe ta kasance ba, banda kuma ƙoƙarin fito da wasu taurari sababbi ku ba su dama su taka rawa a cikin fim ɗin, wani irin sabbin abubuwa ne shi shirin yake ɗauke da shi? Sannan kuma yaushe ake tunanin ko hasashen cewa ɗan kallo zai fara ganinsa ko a gidan kallo ko a silimu ko kuma a akwatunan talabijin ɗinsu?
A saƙon banda wa'annan abubuwan da ka faɗa da suna cikin manya-manyan saƙonni, ga ƙoƙarin jarumai da aka sa sababbi wanda ake son su.
Mm. Mm. Mm.
So already kuma mu production ɗin mu UK Entertainment, alhamdulillah, ba ma wasa wajen labari mai kyau.
Mm.
Muna ƙoƙari mu samo labari mai kyau kuma mu script compress, mu tabbatar da muna da marubuta masu kyau, muna a script compress sannan a tabbatar da labari.
Ingantacce masu kyau. Kuna daman da marubuta birjik. Mm. Mm.
So sannan kuma a ƙoƙarinmu na kawo abin da in kana so abubuwan ka su daidai, in yi ƙirƙira kake ka ringa kawo abin da babu shi da yau ka samar da abin da babu shi zai ja hankalin masu kallo sosai da sosai.
Ka samar da shi. Mm.
Shine muka je Agadas muka yi shooting ɗin waƙoƙi, muka yi wasu abubuwan da yawa a ciki. So to ina ganin wa'annan abubuwan
To Agadas akwai al'adu kala-kala daban-daban da kuma yanayin sutura, yanayin mu'amala da abinci da duk kun samu dama kun yi kutse duk cikin irin wannan abubuwan yanda abubuwan za su janyo hankulan masu kallo kamar yadda ya kamata.
sosai. In dai ka kalli fim ɗin zaka ga abubuwa sosai da suka aka shiga na culture mutanen garin, na al'adun mutanen garin, da yadda muka yi shooting da yadda muka shiga Sahara da waye, za ka gani a cikin fim ɗin da
Na al'adu. Mm. Babban tasirin shi waɗannan fina-finai namu da suke yaɗuwa a duniya yakan ba da dama ga masu sha'awar yawon buɗe idanu da kasuwanci da sauransu da kuma abin nan ɗin al'adu. Kana ganin wannan wata dama ce da shirin zai buɗe ƙofa ga masu irin wannan sha'awa domin da za su ga sabbin gurare da za su iya zuwa?
sosai kuwa, ƙwarai da gaske. Duk wanda ya kalla zai ga wannan abubuwan a cikin fim ɗin.
Sosai? Mm. To kamar zuwa yaushe za a fara saida shi, ko za ku fara ko za ku nuna shi a sinima ko kuma ya abin yake?
A cikin watan Mai za a fara nuna shi a sinima.
Watan Mayu.
Eh, Mai, yes. Bayan sallah kuma immediately watan 7 za a yi releasing ɗinsa a kasuwa, a masu CD su kalle shi.
Eh. To
Amma sai ya fara fita a sinima kowa ya gani.
ya kasuwa yanzu ta zamani ta yanar gizo da ake cin moriyarta ake abin nan, akwai ta ƙasashen Turai, akwai tamu ta nan wanda mutum zai shiga ya biya ya kalla, akwai dai sauran kafa tashashe ma na YouTube da duk waɗansu sukan samu dama su ma su ɗora. Wane tsari kuka yi a wannan ɓangare?
Gan haka yes, already daman su ake kallo ma yanzu ake production ɗin, ba kasuwan mu ta CD ba da zai fita, saboda ba za a iya sake, ba za a iya yin fim ba saboda kasuwan mu, sai dai dan kara position ɗin da mutum yake ciki.
To kara matsayin, eh.
Yes, ba za ka iya ci gaba da ƙin yin fim ba saboda wani abu da ya faru, tunda business ɗinka ne kuma business ɗin daidai yake.
Mm. Mm.
A Akwai gidajen talabijin da ake ba su exclusive kafin fim ɗin ya je ko ina bayan ka gama sinima.
suna Nunawa.
Eh, suna nunawa. So in ka gama wannan, sai kuma ka dawo ka ba da masu CD. So shine ma za a samu dama mutane su yi farisin sa. Amma farko in ka gama sinima, daga sinima sai ka ba masu gidan TV. In masu gidan TV suka karɓa, duk wanda yake so ya kalla, za a lokacin da suka sa date, in ka ba su, muka ba su, suka muka contract da su kamar yadda aka saba, za su sa date din da za su yi premiere ɗinsa. In suka yi premiere, in suka sa date din, mu kuma za su gaya mana, za mu gaya wa masoyanmu da masu kallo su bi wannan tashar, dan za su kalla,
So lokaci da lokacin da za a nuna. Da yawa akwai ire-iren ku masu shirya fina-finai waɗanda za su ce ba su saka kuɗi su yi fim na al'ada ba ko na soyayya, ganin su a ganin su kaman ba riba in dai ba kuɗi aka ba su ba. Ku kamfanin ku ya zuba miliyoyin kuɗaɗe ya shirya wannan fim. Za a iya cewa ku ma masu irin wannan ra'ayi ne, ko kuma kun samu tallafi ne, ko kuma hukumomi ne na gwamnati da na nan Najeriya da Nijar suka ɗauki nauyin shirin naku?
Kamfanina ne ya ɗauki nauyinsa, ba tallafi na samu ba.
Ba tallafi, babu sisin kowa.
Ba tallafi, Ba sisin kowa. Kuma in dai mutum ya saba kallon fina-finai, iya kallon fina-finan UK Entertainment, ai a haka suke. Ga Kasko kuna da shi a nan gidan kuna sa, ga Ƙasata shi ma, duk fina-finai na gaskiya suna da social issue. Ba ni system din
Abubuwa ne na yau da kullum na rayuwa ta mu'amala.
Nake production ɗina.
Akwai manya-manyan taruka da ake gabatarwa na karrama fina-finai, akwai wanda ake a Duhu, akwai na Kenya, akwai sauransu, da na kanan ƙasa ma Zuma da sauransu. Kuna da shirin shigar da shi wannan fim bisa yanayin yadda ya taho da tsarinsa?
Sosai, akwai Marrakesh Film Festival ma akwai, Ouagadougou da ka faɗa, akwai na nan Zuma, akwai African Magic Viewers Choice Award, duk za mu shigar da su.
Duk gabaki ɗaya. Kana ɗaya daga cikin waɗanda kuka kai ziyara katafaren masana'anta da kuma hukumar guda da al'amuran fim wanda aka je a can ƙasar Algeria.
Maroko.
Maroko, yawwa. Kun gano abubuwa da yawa kuma kuna ƙoƙarin ku zo ku kawo inda za a samu haɗaka da alaƙa mai kyau. Har an yi taro na farko ma da ɗaya daga cikin ku ya je ya shirya na ganin cewa an samu wannan alaƙa da baraka ta ɗinki. Zuwa yanzu wannan abin da ka hango da kuma irin nazari da taruka da kuka yi, akwai tasirinsa a cikin wannan shirin fim na Gidan Kashe Ahu da kuma ƙoƙarin ɗora hanyar itafi fim ɗin ɗoɗar itafi har Marokon ko kuma ya?
Ƙwarai kuwa. Sosai ma kuwa, shine ma ai dalilin da yasa muka ji mu yi wani abu part na cikin fim din a Niger.
Wasu sassa.
Saboda ita Morocco tana cikin Francophonie ko? Francophonie, ƙasashen renon Yes, yawwa.
Ƙasashen renon Faransa.
So akwai gidajen TV da muka yi zauna da su, muna nan muna MOU akan cewar za mu ringa dubbing, yes, yawwa, za mu ringa dubbing Faransanci ko Larabci, za su ringa karɓa su gidan TV su, duk ya haɗa wannan ƙasashen na renon Faransa.
Yarjejeniyar An kammala ne ko kuma ana tunanin ana kan yi?
Ba za mu iya samun dama mu yi ba, saboda ina ji a wata hiranmu da muka yi na gaya ma akwai sai an yi ɗaura aure tsakanin gwamnatin Najeriya da gwamnatin Morocco.
To ai an gano ku a jakadun ƙasashen biyu a ofisoshin su duk
So to ai wannan ne process din ana ta yin sa. So to kuma ka san gwamnati ba irin private company ba ne da zai zura da gudu ya je abin da zai yi saboda ya hango goal ɗinsa da sauri. So to in dai aka kai ƙarshe wannan yarjejeniya tsakanin gwamnatin Najeriya da gwamnatin Morocco, so to komai sun gaya mana ba abu ba ne mai wahala, zai yiwu.
Wannan in kuma
In kuma mutum iya so ya yi direct ba tare da wannan ɗaura auren ba, su to sai dai ya zo su tsara abubuwan da za su yi. Amma hanya mafi sauƙi da za a iya collaboration tsakanin ɗan fim na Morocco da na Najeriya, so a ɗaura wannan auren.
Akwai wanda ya nuna zai iya zuwa shi gaba gada kai tsaye shi je yi a cikin ku da kuka tafi?
Kwarai kuwa, kamar ni zan shine target na, da na ce sai an gama ɗaura auren ai da ba zan ci gaba ba, zan lalle ba ne ne production.
Yanzu za a sa ran kenan duk Bahaushe ko mai jin Hausan da yake ƙasar Morocco zai iya kallon wannan fim ko fina-finanka nan gaba?
Sosai, ba Morocco kawai ba, ba Morocco ba, saboda mutanen mu ba su da yawa sosai a can. Ƙasashen renon France dama nan ne audience din ma.
Duk gaba ɗaya.
Kamar Niger, Kwatano, Togo Senegal da waye waye.
Su Senegal da sauransu, su Mali, Mauritania da duk da abubuwa.
A nan muke da audience, su Mali, su Burkina, Yes, yau wato wannan main target din mu kenan.
Su Libya.
Su kawai link ne da za su iya watsa fim ɗin ta can. So to amma population ɗin Hausawa bana jin iya da yawa a cikin Morocco.
To masha Allahu. A masu kallo, kuna kallon tattaunawar da muke da fitaccen mai shirya fina-finai Umar UK, waɗanda suke da mafarkin watsa fina-finansu Bayan an fassara su da Larabci da kuma Faransanci a duniya nan da ɗan wani lokaci. Za mu jallaba gurin Hauwa Ibrahim domin jin bayan fage, kana daga bisani idan mun dawo daga hutu za mu jira ƙaramin su babban su a filinsa na ga fitattu 10.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Bayan Fage, shirin da ke taɓo al'amuran da suka shafi masana'antar Kannywood. Masu kallo, kamar yadda muka saba, a yau ma mun fito domin ɗauko muku wani gagarumin shiri wanda ake gabatar da shi a nan ɗan Ladi na CD.
Action!
Me haka dan Allah Bara'atu? Me wannan da kike kawo gida?
Sunana Sajida Hussaina Abubakar, kamar yadda mutane suka sani, amma a cikin wannan aikin sunana Fa'iza, kuma ni ya ce ga Lahab, wato yaron mataimakin gwamna, yaron kafi gwamna ne shi a cikin aikin. To ni yar ce irin yadda aka lalata ɗin nan dai, aka shagwaba a gida, ba tarbiyya ga ba ƙoƙari dai a makaranta, sai malami na da shi nake soyayya, wanda shi ne yake bani satan amsa a makaranta.
To, ni a matsayin na jarumi mai taka rawa a cikin wannan wasa mai taken Kwana 90 Kafin Zaɓe, ni ne nake taka rawa a matsayin Lahab. Shi kuma Lahab ɗin nan wato wani bawan Allah ne wanda yake goyon bayan rashin gaskiya, yake taimaka rashin gaskiya, kuma yake wato yin abin da dai bai dace ba domin biyan bukatun mai gidansa. Mai gidansa kuma shi ake take da Kafi Gwamna.
Sunana Aminu S. Bono, kuma ni ne Assistant Director 1 a wannan aiki da ake. Gaskiya yanayin aikin yana tafiya yadda ya kamata, saboda idan ka lura kowa ya fito da karsashin aikin, kasancewar yau ita ce rana ta farko da muka fara ɗaukar wannan aiki. Naka kowa yana cikin nishaɗi kuma kowa yana cikin wato zil na cewa zai zo yi wannan aiki. Shi yasa yanayin aikin yana da daɗi sosai.
Sunana George Joel. Ni ne Director of Photography na wannan fim din 90 Days. Ok, so da kwai kayayyakin aiki da yawa da muka kawo nan. Muna da Sony F7, muna da su track and dolly, muna da mini jeep, which we just want to achieve shots daga sama zuwa kasa. Sai muna da su filters, muna da lenses da suna nan da yawa kaman su 50 mm, su 85 mm. So akwai a lot of prime lenses da a nan da muna amfani da su.
Okay, my name is Falusi Oluwatosin and I'm the production sound mixer. Okay, well, it's going so far so good. We're having fun. You know, film, first of all, you have to have fun. If you're not having fun on set, you're not making a film. So far, we've been having fun. We're making good stuff, quality. We're making sure we have the highest of qualities. And yeah, everything is going fine.
To masu kallon mu, duka-duka a nan za mu naɗe tabarmar wannan shirin namu. Kamar da kuka gani, wannan abu da ake gabatarwa, wato wannan wasan kwaikwayo da ake yi, ya zo muku ne daga kamfanin Network Arewa 24 Limited, wato dai Arewa 24 ce ta ɗauki nauyin kawowa.
Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri inda muke tattaunawa da Umar Yuki. A yanda muke dakon Abubakar Habib Ibrahim, za mu ci gaba da dora a tattaunawa da muke kan fim ɗin Gidan Kashe Ahu, yanda aka shirya shi Gwagwarmayar da aka sha da kuma alaƙar da yake da shi a cikin fina-finan Hausa. Producer, na tabbata bayan fitattun jarumai Garzali Miko da kuma Maryam Yahaya, akwai wasu mutane na musamman da suka yi namijin ƙoƙari a cikin gabatar da waɗannan shiri.
Maryam Yahaya,
Idan muka yi la'akari ma ko muka yi duba ɓangaren ma'aikata, su wane ne waɗannan manyan mutane waɗanda kake ganin cewa sun ba da gudunmawa wajen samuwar wannan shiri?
A karaktocin akwai Ali Nuhu, akwai Bosho, akwai Falalu Ɗorayi, akwai Hadizan Saima. Suna da yawa, ba zan iya kawo su ba da
Suna da yawa. Jinjina ka kuma ga sauran ma'aikata fara tun daga marubuci zuwa mai ba da.
Sosai sosai, da Fauziya D Suleiman, darakta kuma Yasin Awal. So duk sun babba da haɗin kai, an yi aiki yadda ya kamata.
Masha
Sai dai mu fatan alkhairi.
Alaikum salam. Ga Abubakar ɗin ma ya ƙaraso.
Salamu.
Abubakar, yau akwai babban baƙonmu Umar UK, wanda suka shirya tsaf domin za su fara gabatar da shirye-shiryen fina-finan Hausa a yaren Larabci da kuma na Faransanci.
Umar UK. Gaskiya ne ai.
Nan domin tuna sun kusan ɗinke yarjejeniyar, ko ba haka ba?
Gaskiya ne ai, ka san kamfanin shi UK
Insha Allah.
Eh.
kusan kamfani ne da kusan masu kallo na san suna sanar da irin fina-finansu domin suna yaba musu.
Eh.
Ka san akwai fim ɗinsu na baya kamar su Ƙasata ga Kasko wanda 'yan kallo sun ji daɗin kallonsa.
Wannan ɗin ma Gidan Kashe Ahu ya gaya mana cewa shi ma ɗaya ne tamkar da dubu.
Gaskiya ne.
Saboda banda alaƙa da aka nuna a shirye-shiryen da aka gabatar, an tsallaka jihar Agadas a jamhuriyar Nijar da an gabatar da shi. Kuma an ba wa al'adu da kuma ɗabi'u da halayya ta waɗannan yanki da sauran mutane muhimmanci.
Mai ba da umarnin ya kasance wanda ya saba ba da umarni a kamfanin naka ko kuma ya
Ƙwarai kuwa, Yasin Awal ba?
To za mu zuba ido mu dai, kamar yadda ka faɗa, labari ne wanda ya koma shekara 30 baya kuma ya ɗauko wata matsala da mutane waɗanda ba su fahimci da matsala ba ce ta
sanawa.
Ƙwarai kuwa.
fifiko tsakanin jinsi, ko ba haka ba, suka kuma kuka gabatar da ita.
Jinsi.
Abubakar, me muke da shi a wannan mako?
To a cikin wannan mako akwai fitattun fina-finai wanda sun kasance su ma sun yi shuhura a cikin wannan masana'anta ta Kannywood.
To,
Sannan kuma ka san shirin namu kusan yana samun ci gaba sosai saboda 'yan kallo idan su ya ƙara buɗewa.
eh, a
Sun san tasirin rubutu, sun san kuma abin da yake taɓa al'ada.
sosai,
Domin kamar shi labarin nasa na Gidan Kashe Ahu, duk da bai shigo cikin jerin shirye-shiryenmu ba, amma na ga an fara kawo mana tsokaci a kansa da kuma irin zaɓi da ya fara sha, domin ba wasa ba nan gaba fa za ka iya ganin ya doke fina-finai ya zo a na ɗaya.
eh, eh, to, ai mutane suna son al'ada, ana son kamar yadda ka faɗa sabon abu, kuma su ko da yaushe kamar yadda ya faɗa suna da ƙoƙarin ƙirƙira. Duk abin ko da mutum zai ƙirƙira, shi ɗan adam ai mai son koyo ne da fahimta da kuma ya
Gaskiya.
Gaskiya ne.
karɓi sabon abu.
Sabon abu.
Gaskiya.
Wannan yana ɗaya daga cikin kami sata ansa, wataƙila shi ne ɗaya daga cikin nasarorin da kuke samu a ko da yaushe da abubuwa.
Shi ne a kamfanin mu yake samu gaskiya da sosai, ƙwarai kuwa.
To masha Allah.
To yanzu dai za mu gangara cikin shirin namu na shi fitattu mu ga wani irin zaɓi aka samu.
To bismillah.
Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da shigowa cikin wannan shiri namu na fitattu 10 kundin Kannywood. Suna na Abubakar Habib Ibrahim. Ba tare da ɓata lokaci ba, shirin da muka karɓa hukuncin sai zo mana a na 10 fitaccen shiri ne wanda zo daga kamfanin MI Entertainment.
Duk mace da kuke gani, ma'ana ita ce za ta kare darajar gidansu, kuma ita ce za ta yi watsi da martabar gidansu. Kar ku amince ku yarda ku yi ƙawa ta mutum mai rai, ku yi kuma ƙawance da waya.
Minat.
Na ce ki shiga mu je mu rage maki hanya, ba wani abu ba ne.
Zan iya ƙarasawa da kaina.
Kar ki cuci kanki. Shi Alhaji baya so ya ga mace mai kyau tana tafiya a ƙasa haka tana shan wahala. Kaga alita. Eh, gidan masan ne fa. Mai babban carbi?
Don girman Allah ka rufa min asiri ku taimake ni.
Ko ki ba da haɗin kai ko kuma kiki, bari in ga miki gaskiya, wallahi ke bakin me kiki sai in ɓadda ke daga ke har babanki.
Duk abin da yake so ki.
In dai wannan ne, Mina, ki kwantar da hankalinki.
Ka fita daga kan hanyar da 'yata ta biyo.
Kai ai abun farin ciki ne, abun girmamawa ne maka hannun na yarka da ce ina so.
Lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sabon shiri mai fitowa, Minat.
Daga shirin Minat wanda ya dace nasara zo mana a na 10, muna ɗauke da wani shaharar shiri fitacce shi ma wanda ya dace nasara zo mana a na 9 cikin jerin fitattun shirye-shiryen wannan mako, Wannan shirin ya zo ne daga wani fitaccen kamfani wanda ake kira da Blue Sound Multimedia. Kamfanin Blue Sound Multimedia kamfani ne na wani jawurtaccen jarumi wanda ake kira da TY Shaba. A cikin wannan sati wannan kamfanin ya yi dirar mikiya tare da jerin gwanon fitattun jarumai da suka fito suka kewa a cikin wani ƙayataccen shirin sa, fitaccen shirin sa wanda yake kira da Barazana, wanda ya zo daga wannan kamfanin na Blue Sound Multimedia, wanda yake kunshe da wasu ɗumbin jarumai irin su Ali Nuhu, TY Shaban da dai sauransu wanda suka fito suka kewa a cikin wani ƙayataccen shirin wanda yake kira da Barazana. Shirin Barazana shiri ne da yake nuni da irin illar garkuwa da akan yi da wasu mutane a cikin wannan zamani. Shirin Barazana shiri ne da ya dace nasara zo mana ana tara cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Hakika ba za mu zira ido muna kallon 'yan ta'adda kamar masu garkuwa da mutane, 'yan fashi da makami da makamantansu suna abin da suka ga dama a cikin wannan jihar tamu mai albarka ba. Dole ne mu ɗau mataki.
Shirin da ya dace nasara zo mana a na bakwai shi ma fitacce ne wanda ya zo daga gawurtaccen kamfani wanda ake kira da Iyaka Sai Production, ko kuma ce shirin Almubarak International. Kamfanin Almubarak International kamfani ne da ya zo daga gawurtaccen shirin wanda ke kira da Daren Farko, wanda ya samu kyakkyawan shiri ko kuma ya samu kyakkyawan labari daga wajen kwararren marubucin labarin nan, wato Jamilu Nafsin. Kwararren mashirin shirin fina-finai Jamilu Ya Kasai shine shirya wannan shiri, inda kwararren mai ba da umarni har ila yau da Hafiz Bello shine ba da umarni wannan shaharar shirin na Daren Farko.
Ni mace ce mai zafin kishi, musamman ɓangaren abin da nake so.
Don't tell me this.
Me kike so ki ce min akan abin da kika aikata?
Ban tabbatar da cewa ina son ki ba sai yanzu da na ji wannan kalmar ta fito daga bakin ki.
Ka san ina da masoyi.
Jiya ka da gidan nan 12, yanzu kuma ka ƙara cewa wani wai fita za ka yi? Ko ka manta cewa ni amarya ce?
Ba zan taɓa yarda da kai da mace ba.
Faɗuwa ce ta zo daidai da zama.
Shirin da ya dace nasara zo mana a shi da labari ne da ya zo daga gawurtaccen kamfani shi ma wanda ake kira da Dawayya Movies, kamfanin da ya daɗe na kawo mana nagartattun fina-finai a cikin wannan masana'anta ta mutuka ne masu faɗakarwa, ilmantarwa, gami da nishaɗantarwa cikin wannan zamani. A cikin wannan sati shirin ya yi dirar mikiya ne tare da jerin gwanon wasu fitattun jaruman da suka fito suka kewa a cikin wannan nagartaccen shirin wanda ke kira da Nawara, wanda ya haɗar da Rukayya Dawayya, Lami Damis Iyantama, tare da haɗin gwiwar fitacciyar jaruma wato Hajara Usman da dai sauransu wanda suka fito suka kewa cikin wani ƙayataccen shirin na Nawara. Shirin Nawara shi ma shiri ne da ya samu kyakkyawan tagomashi daga wajen fitacciyar jaruma na wadda ta tsaya ka'in da na'in wajen shirya wannan shiri, wato Rukayya Umar Dawayya. Sunus Oscar Popotu ba a bar shi a baya ba, shine zaburo jikin sai ba da umarnin wannan shaharar shirin na Nawara.
Ce ashe za ka iya haɗa baki da matarka ku yaudare ni?
Muna murna za mu ƙaru. Ashe rabuwa za mu. Allah, yarinyar nan marainiya ce. Allah ka bar min ita.
Madama ba abin da nake buƙata illa addu'arki.
Wannan wace irin cuta ce mai yanke ƙauna, mai raba masoya?
Ba na son tafiyarki. Ba abin da zai raba ni da ke.
Yaushe Nawara za ta tsallake wa'annan jarabawa da Allah yake mata?
Da shirin Nawara za mu tafi hutun takaitaccen lokaci ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba. Za mu dawo mu ɗaura muku akan shirin na mu shakata, sannan mu gangara shirin na biyar har izuwa na ɗaya kamar yadda muka saba a cikin wani ƙayataccen shirin namu na fitattu 10 na kundin Kannywood.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci ne zamu gangara shirin na mu shakata mu gano wannan waƙar na Gidan Kashe Au wanda ya zo daga kamfanin UK Entertainment, inda zamu gano wasu jarumai ne suka fito akan wannan shiri ko kuma ce akan wannan waƙa, wane ne ya rera ta, sannan zamu dawo mu ɗora muku akan shirin na biyar har zuwa na ɗaya kamar yadda muka saba.
Aya, mun yada amana mun kada muke wa juna. Ba zan gudu ba ko dare ko da rana. Ko da a ce an yi duka jikina, komai daɗewa wasan tuna a bacci na.
Aka ce in zaɓa wa za ya ba da bai kona, kai za na ce kai ne jinin jikina. Aha, ayya, ayya, zan maka komai dan kai ne gwanin tafiyata. Ashe ta kamata kai ne za na karanta. Idan aka ce mini in ɗauko gwanin jarumta, kai ne za na ɗauko dan kai ne ko da ka zama ɗan gata. Yalle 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 yalle.
Yalle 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 yalle. Da a ce akwai mata da yawa ke zan yi zaɓa. Da ma ku daina batun mu rabe ni ba zan iya ba. Da za a ce ga soyayya in zan yi karɓa. Ina za ta karɓi ina zan kai ta in ba da ke ba yar gata. Yalle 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 yalle.
Ariyalle, ariyalle, farin ciki ka sani tamkar in yi ma kuka, kamar in yi kuka, kamar kuma in yi san barka. Ni ta kace, bar ma in kama hannunka, na dina yau gata ka yarda gata.
Iye zana yi miki labari amma sai ki san mani goro.
Labarin da za ka faɗa mini ni ina jira ina sauraro.
Amma ladan nan nake so in na gama sai kin yi roro.
Ni ɗin taka ce in ka tuna kai ne gwani tauraro.
Hayya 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 hayya.
Hayya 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 hayya.
Mun yarda mun aminta soyayya ce, ba mu rabewa sai dai in mutuwa ce. So da amana mu dai mun yi dace, ni da ke mun haɗa kan mun zama 'yan gata.
Waƙar Gidan Kashe Awo kenan wanda ya zo daga kamfanin UK Entertainment, wanda ya samu kyakkyawar rerawa daga wajen fitaccen mawaƙin nan wato Nazifi Asnanic, sannan kuma ƙwararren mai ba da umarni ko kuma ce fitattun jarumai irin su Garzali Miko tare da Maryam Yahaya su ne suka fito akan wannan waƙa. Ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, duba ga yanayin lokacin shirin da ya zo mana a na biyar, fitaccen shiri ne wanda ya zo da kamfanin Yar Shehu Production. Kamfanin Yar Shehu Production ya zo da wasu fitattun jarumai ne irin su Abdul M Sharif, Umma Shehu da dai sauransu da suka fito suka kewa a cikin wani kataccen shirin tare da haɗin gwiwar ko kuma ce tare da tallafin tsofaffin zuma cikin wani masana'anta ta Kannywood irin su Abba El Mustapha tare da haɗin gwiwar Fati Baffa Fage wanda suka fito suka kewa a cikin wannan shiri na Burin Su. Shirin Burin Su shiri ne da ya samu kyakkyawan tagomashi daga wajen fitaccen jaruma ita ma har ila yau da wanda ta samu damar shirya shi wato Umma Shehu, sannan kuma ƙwararren mai bada umarni har ila yau da Mustapha M Sharif shine bada umarnin wannan share shirin na Burin Su.
Allah ya sa dai baki fito da shirin komawa gida ba. Kin fito kenan.
Idan haka kake so, ka ɗauka an gama.
Da halamun kamar ba za ki wahalar yaudaruwa ba.
Me kake nufi?
Saboda na ga kin yi saurin haddace kalamai.
Burin So.
Lambar wayarki.
Abin da ya fi haka ma zan miki.
Mu bar magana.
Wannan wani irin kuskure ne?
Alhaji, a bar maganan nan kawai tunda wannan ya zo. Saboda kadangare ne zo gurin ba zan yi magana ba, ka ji ko? Kwanta yaro, kwanta. Kwanta dikan Alhaji Musa ɗan gidan Hamza.
Daga shirin da ya dace nasara zo mana ana biyar, har ila yau dai ba za mu tafi ba sai mun ɗaura muku shirin da ya dace nasara zo mana ana huɗu a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Ummi Sambo, wanda ya zo daga kamfanin Dawayyan Movies. Kamfanin Dawayyan Movies ya daɗe yana kai kawo tare da haɗin gwiwar fitattun jarumai a cikin wannan masana'anta ta Mutukani, wanda ya zo ya faɗakar da 'yan kallo akan irin zamantakewar rayuwar aure, yadda ya kamata a bi shi tun daga fari har zuwa zaman auren. Wani ƙataccen shirin ya haɗa tare da fitattun jarumai irin su Ali Nuhu tare da haɗin gwiwar Rukayya Dawayya, Hassana Muhammad da dai sauransu, duk su fito sun kewa cikin wani ƙataccen shirin na Ummi Sambo. Shirin Ummi Sambo shiri ne da ya samu kyakkyawar ta goma shi daga wajen ƙwararren mewa da ubar na har ila yau da Sunus Oscar Popotu, inda Rukayya Umar Dawayya ta shirya wannan shiri.
Wai da Allah, me dalilin da yasa kake so sai ka aure ta?
Ke ma ko zan iya sanin dalilin da yasa ba kya son aure ta?
Saboda na san ka, na san kowaye kai, shi yasa bana so ka aure ta.
Kamar yadda na san ki kenan. Ciki da bai, ko kuwa? Zan miki tono tono da baki taɓa tunani ba, yake sai ta san komai game da
Gaskiya ni ina son aure namiji mai daraja irin tawa.
Shi ba ɗan gidan ba ne.
To amma saboda Allah, me yasa tuntuni baki gaya mu wannan labarin ba?
Ta ga miki ai.
Daga shirin Ummi Sambo muna ɗauke da wani shahararren shiri wanda ya dace nasara zo mana ana uku. Wannan labarin shi ma ya zo ne daga kamfanin Ramlat Production. Kamfanin Ramlat Production ya zo da wasu fitattun jarumai irin su Ali Nuhu ga Sani Danja, Hafsat Idris tare da haɗin gwiwar Aisha Humaira, duk sun fito sun kewa cikin wannan nagartaccen shirin wanda yake kira da Ƙawaye, wanda ya zo da wannan fitattun jaruman wanda suke nuni da illar zamantakewar rayuwar aure da take ɗauke da, ko kuma in ce irin zamantakewar rayuwa da ake tare da cin amana. Shirin Ƙawaye shiri ne da ya samu kyakkyawan tagomashi daga wajen ƙwararren mai ba da umarni, wato Ali Nuhu.
Ga kuma saƙo daga wajen 'yar minista.
Wow. Ɗakin nan? Yau a nan za mu kwana.
Shin wace rayuwa ma za a yi a ɗakin?
Ba zan rasa wanda zan kira ya taya ni kwana.
Wallahi nan ne.
Ki duba ki kalle ni, na cika ya mace.
Taku ta saki.
Ya kamata ki faɗa mishi gaskiya idan kin san ba kya son shi.
Me ya faru sabo? Na yi masa waya, na yi masa waya, ya ki ɗagawa.
Wannan wani abu ne da na sani.
Na yi masa text.
Layi ko hannuna bai taɓa taɓawa ba. Allah isa tsakanina da
Ke zan yi wa Allah ya isa.
Abuja, ke da saurayi ya kama miki hotel.
Maza da Allah ki checking out daga ɗakin nan, ki hanyar airport.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kar ki ƙara tambaya.
Ƙawaye, ƙawaye.
Daga labarin da ya samu kyakkyawan ta goma shi da gwaje ƙwararren mashirin shirin fina-finai, wato Nazir Dan Hajiya, Ali Nuhu ya samu damar ba da umarnin shirin. Muna ɗauke da shaharar shirin wanda ya dace da suna zo mana ana biyu. Wannan labarin ba kowanne ba ne illa Munakisa. Shirin Munakisa, ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, duba ga yanayi na lokaci, yana ɗauke ne da wasu ɗimbin jarumai irin su Bello Muhammad Bello, Falal E Ɗorayi, Fati Washa, kai da dai sauransu wanda suka fito suka kewa a cikin wanda ƙataccen shirin wanda yake kira da Munakisa, shirin da ke nuna da irin illar cin amana shi ma da yake fama da shi a cikin wannan zamani. Shirin da ya samu kyakkyawan tagomashi daga wajen ƙwararren mashirin shirin fina-finai, wato Tahir Ai Tahir kenan. Sannan kuma Falal E Ɗorayi ba a bar shi a baya ba, shine ba da umarnin wannan shaharar shirin na Munakisa.
Hey, hey, hey! Waye kai?
Sunana Bello. Bello Sa'adu. Labari na mummunan labari ne.
Jijani na tafi. To shi ke sai an jima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye wannan da adda tsirara?
Me haka?
Lafiya kuwa?
Abokina, ka iya shirya munakisa.
Amma maza ba sa zuwa nan wajen, me ya kawo ka nan wajen?
Saboda ya gano baka da sana'a.
Shi yasa ya nemi sana'a ya baka. Kuma biliyan kai ko tiriliyan ɗin da ake kira da naira 1 fa ta fara.
Ban yi zaton akwai mutumin da ba macuci ba.
To ko ciki ɗaya kuka fito da Bello.
Ka san dalili na?
Munakisa, directed by Falalu A. Dorayi.
Shirin da ya dace nasara zo mana ɗaya labari ne da zuwa nagartaccen kamfani ƙayatacce wanda ake kira da JS Inuwa International, kamfanin da ya saba kamar nagartattun fina-finai a shekarun baya irin su Takaddama da dai sauransu wanda suka ƙatar ɗan kallo. A cikin wannan sati shirin ya yi darmikiya ne, ko kuma ce kamfanin ya yi darmikiya ne tare da haɗin gwiwar wasu fitattun jarumai da suka daɗe a cikin wannan masana'anta ta Kano tare da sababbi fil wanda suka haɗar da Hassana Muhammad tare da haɗin gwiwar Maryam Danko da suka fito suka kewa a cikin wannan nagartaccen shirin wanda ke kira da Jidda, shirin da yake nuni da illolin ta'ammali da muggan ƙwayoyi da kuma ta'ammali da ake da ƙwayoyin da ba su dace ba a cikin wannan zamani. Ƙalubale ne ga iyaye, ya kamata su sa ido kai tsaye a cikin wannan nagartaccen shirin su fa'idanci da shi, ko kuma ce su gane irin abin da yake faruwa a cikin sa. Shirin bai tsaya nan ba domin yana ƙunshi ne da su ɗimbin jarumai da idan kuka kalla za ku gano cewa akwai su Aminu Sharif tare da haɗin gwiwar Abba El Mustapha da dai sauransu da suka fito suka kewa a cikin wannan nagartaccen shirin da ya samu ƙayataccen shiri daga fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Alhaji Shishi Algum Zak shi ne samu damar ba da umarnin shirin Jidda.
Me ya kawo ki gidanmu cikin wannan dare?
Haba Salma, na ga kin wani ganni kin tsorata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salma!
Ko kin san cewa Salma tana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi?
Kana nufin ƙwayoyin ta sha ta bugu ta kashe kanta?
Bincike ne kaɗai zai iya tabbatar da haka.
Are you insane? Kina da hankali kuwa?
Daga shirin Jidda wanda ya zo daga kamfanin JS Inuwa muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu 10 kundin Kano, shirin da ya samu ƙayataccen shiri daga fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Alhaji Shishi Algum za ka ba da umarnin shirin. Amin Sharif, kaga fa abin da nake faɗa ma irin ƙayatattun fina-finan da suke zuwa a na ɗaya, kaga irin labarin nasu yana da tasiri.
Ai duk kamar magana ne, lokaci ne ko kuma wani yanayi ake da duk abin da aka ce mace sai ka ga mutane sun fi rinjaya a kai, ana ganin domin ita aba ce wadda take ake tausayawa, ake ganin cewa idan an danne musu hakki ko kuma wani abu bai dace ba, tunda har addini ma ya ɗabbaka ya ba su damammaki da yawa da wasu abubuwa.
Su ne audience ɗin. Ba su dama. Gaskiya ne.
Wannan yana ɗaya daga cikin watakila abubuwan da yake sa shirin yake samun ƙuri'u a duk lokacin da aka jero su a cikin shirye-shirye. Producer, sai muna maka fatan alheri.
Ne muku fatan alkhairi.
Kuma muna jiran wata na Mayu da mu da 'yan kallo domin mu rugunzuma mu ga yadda al'amuran za su kasance a matakan gidan sinemu, a tasoshi na YouTube, a gidajen talabijin da kuma akwatunan talabijin inda za ku saka mana DVD ko CD a gidajenmu.
Da 'yan kallo ku sha kallo ku more. Ba matsala. Allah ya taimake mu. Ko CD ba. Allah ya taimaka. Na gode.
Amin. Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. A madadin babban bakonmu Producer Umar UK da kuma sauran waɗanda suka taimaka wannan shiri ya kawo ga akwatunan talabijin ɗinku, za ku iya aiko da shawara, tambaya ko ƙorafi a kan handle ɗina Instagram ko a Twitter ko kuma na Abubakar Habib Ibrahim ko ma na kamfanin Mai Umar UK Entertainment domin tattaunawa ko ba da amsa kan abin da ya shige muku duhu. Da haka nake cewa mu haɗa mako na gaba insha Allahu, ma'asalam.
Assalamu alaikum.
Bismillah, akwai ɗan hoto.
Bismillah.
Yawwa.